Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan barkamu da haka, barkamu sake zuwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Har yanzu muna cikin littafin Aljadid fi Takadib wa Ta'bil Ta'lim Lugha al-Arabiyya, kuma har yanzu muna cikin juz'i na biyu na littafi mai albarka, yayin da za mu yi darasi na 10 a cikin littafi mai albarka. Duk wanda bai bibiye karatukan ba zai iya bin su baki ɗaya cikin profile ɗinmu domin samun juz'i na farko da muka gabatar da karatun shi, ko kuma juz'i na biyu daga farkon darasi na farko har zuwa darasi na 10 insha Allah subhanahu ta'ala, ko kuma ta tashar mu ta YouTube na ta koyan Larabci da Hausa, ko kuma ya mana magana mu sashi a cikin group ɗinmu na WhatsApp domin ganin samun wasu karatukan banda wa'innan ma na daban insha Allah subhanahu ta'ala. Kuma in ku ci gaba da yi mana comment da sharing da liking da following da subscribing domin ƙarfafa mana gwiwa ganin mun ci gaba da kawo muku wannan karatuka masu albarka domin taimakon kawukanmu da ta hanyar da ya dace. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu yi darasi na 10 kamar yadda muka faɗa muku. Malam ya fara da cewa ad-darasul ashir, darasi na 10, Dahlan, Dahlan wai ya ce ma ajmala hazal hisana ya Arshadu wa matashtarahu abuka. Ma ajmal, me mafi kyawun hazal hisan, wannan dokin, ya Arshadu, ya kai Arshadu, wa matashtarahu, nan gurin matashtarahu abuka, yaushe babanka ya siyo shi? Arshadu ya ce ishtarahu munzu shahraini, babana ishtarahu ya siyo shi munzu shahraini, tun tsawon wata 2. Unzur ila jismihi, ya ce kalla zuwa jikin shi, unzur yi duba zuwa jikin wannan dokin da nake gaya maka. Almustatili jismuhu, unzur ila jismihi almustatil, ya ce kalli jikin shi dogo, wa unquhu tawil, kuma haka jikin shi shimfiɗaɗɗe dogo, wa unqihi tawil, kuma haka nan kai duba zuwa ga wuyan shi za ka ga ɗawilin shi ma dogo ne wuyan shi. Aka ce unqu wuya kenan. Dahlan ya ce walakinnahu qasirul uznaini, sai da cewa an kai duba zuwa gare shi za ga ƙananan kunnuwa ne da shi, kunnuwa guda biyun shi ƙananu ne. Kabirul mikizain, kuma hancin, ramin hancin shi za ka ga masu faɗi ne, manya ne ramin hancin shi, shine kabirul mikizaini. Wa sadruhu wasi'un, kuma za ka ga ƙirjin shi dogo ne. Wa zailuhu yaksu, za ka ga kuma bindin shi gyararre ne, shimfiɗaɗɗe shi ma. Sha'aruhu tawilun, gashin shi dogo. Arshadu ya ce sadakta, ka yi gaskiya. Wali haza farihtu yawma ishtarahu abi, saboda haka, wali haza, saboda haka, farihtu ne farin ciki, yawma ishtarahu abi, a ranar da babana ya siyo wannan dokin. Dahlan ya ce wa ma fa'idatul hisani ya akhi, menene fa'idar doki ya kai ɗan uwana? Arshadu ya ce yarkabu farisu, mahayin doki yana hawansa, fisibaki, yayin da za a yi gasa, wasaid, da kuma farauta, wa yajurru arabatir rakab, kuma yana jan amalanke wanda mutane suke hawa, wal hamal, da kaya. Wa tusna'u min jildihi alhaqa'ib, ana haɗawa da fatashi jakakkuna, wal ahziya, da takalma, wal waddila'u, da guga, da guguna, guga wacce ake ɗiban ruwa. Wa yusna'u min sha'rihi mushaffat, kuma ana haɗawa daga gashin shi ababe, kayayyaki na irin korar ƙuda da sauransu, da irin ababen. Dihlan ya ce ahsanta ya Arshadu, ya ce kai ahsanta, ya yi kyau abin da kai ya yi kyau, ya Arshadu, ya kai Arshadu, wa shukran laka, kuma na gode maka, ala hadha darasi annafi, a bisa wannan darasin da ka gaya min na amfanin doki mai amfani.
Walakin nanzur ila arjulihi. Sai ce kalla, walakin sai dai kalla, walakin zur, sai dai kai duba ila arjulihi, zuwa ƙafafunan shi. Tajidha, za ka same ta muntahiyatun bi hadidin, an sa ta, ta kewaye shi wasu ƙarafa, an sa mai wani ƙarafa. Lima fa limaza, me yasa? Arshadu ya ce arjuluhu muntahiyatun bi hawafiri sulbatin. Ya ce eh, ƙafar shi an sa mata, an kewaye ta, ta ƙare da wasu ƙarafuna wanda suke taimakon shi kamar matsayin takalmi. Tusammiru alaiha ni'al, wanda ake take ci gaba a matsayin takalmin shi, mil hadidi, ya da ƙarfe, li tamna anhu alama, domin ta hana shi jin zafi inda masirihi, yayin da yake tafiya. Dahlan ya ce wali ma za ya juru yuharriku zailuhu da'iman. To me yasa, wali ma za, me yasa yuharriku yake motsa zailuhu, bindin shi, da'iman, koyaushe? Sai Arshadu ya ce li yatrida an jismihil hasharati. Ya ce domin ya kora daga barin jikin shi alhasharati, ƙwarika. Aka ce hasharati su ne ƙwari. Dahlan ya ce ukarriru laka shukuri, ukarriru laka, ina maimaita maka shukuri, godiyata, wa ilal multaqa ya akhi, har sai Allah ya ƙara sadar da mu da ni da kai, ya kai ɗan uwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.